Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga tashar Hausa Bakwai TV a nan birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Babu shakka, kowa sanin kowa ne, a wannan rana an gudanar da ranar wato 'yancin 'yan jaridu, wanda a Najeriya ake ta wato kiraye-kiraye da a ba 'yan jaridu a musamman na Najeriya 'yancin gashin kansu wajen gudanar da aikace-aikace ba tare da samun tsangwama ba. A wannan lokaci muna tare da babban bakonmu wanda yake dan jarida ne, kuma yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jarida iyaye a jihar Kano Daban, tarayyar Najeriya, wanda yake ba ɓoye ba ne, wanda aka sai da Malam Alamini Joli, kuma yanzu haka babban manaja ne a gidan rediyon Premier a Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A barka da warhaka.
Salamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci.
To ranka daɗe, gashi a wannan rana ta ranar 'yancin 'yan jaridu, a mutane da dama suna kiraye-kiraye a sakamakon har yanzu ƙuduri yana gaban majalisa na wato wannan ƙuduri na 'yancin 'yan jaridu, wato al'amarin yaƙi ci yaƙi cinye wajen sa masa hannu domin su sami 'yancin gudanar da aikinsu a kodayaushe. A menene ya ja irin wannan abubuwa da har yanzu abubuwan suka ƙi tafiya, a musamman yadda da damar mutane abin yana ba su takaici da jimami?
To, ka san yadda al'amarin doka ita take a yanayi na demokaradiyya, dole dukkanin abin da aka riga aka gabatar da shi a matsayin ƙuduri wanda zai shafi al'umma, musamman ma wani ɓangare na cikin wannan al'umma, wanda muna maganar freedom abin nan, freedom of press decree ko kuma act. Shi wannan abin da ya kawo rashin abin nan saka masa hannu, ya abin ya zama na kan cewa an fara ma aiki da shi, na tabbatar ba wani abu ba ne. Ka san da yadda al'amuran aikin dan jarida yake, a koda yaushe ana ganin sa kan cewa mutum ne kamar mai wanda yake me zan ce da kai ne, wato wanda dai nan da nan yake fitar da labari.
tarwatu In ya tabbatar da ingancin
In ya tabbatar da ingancinsa, yakan fitar da shi. To watakila ga su waɗanda aka fitar da labarin domin su ko wani abin nan, sukan ga kan cewa watakila an shiga zarafinsu da sauransu. Wannan ba zai kasa dangantaka da irin waɗannan abubuwan ba, ire-iren waɗannan abubuwa. Haka kuma ita kanta gwamnati, yadda ake aiwatar da ita da sauransu, ba kasafai wasu irin abubuwan da ake so a gwamnatacen da ake aiwatar da su ya zama da kan cewa an fito da shi, an bankaɗa shi, kowa ya riga ya san halin da ake
ciki ba.
Wannan shi ma watakila zai iya zama kasancewa. Sannan na uku, shi yaɗa labari daga ɗan jarida dole dole ne baya yin kwansa sai da zakara. Ma'ana dole ya tabbatar da hakikanin yau kafin da wahala.
sai ya tabbatar
Yanzu kusan kamar kashi 70 ko 80 na dukkanin irin ayyukanmu na 'yan jarida za a kan cewa sahihancinsu hakika haka yake, sai dai kawai wani zubin akan Aka dan samu kuskure na azarbabi na dan adam, wannan ba za wanda ba za a rasa ba.
samun dan kuskure.
Yau ba za a gaza. Shi sa dama na bashi kamar misali kamar kashi 80 daga cikin 100.
To To ranka daɗe, menene yake jawo irin wannan, yadda zaka ga 'yan jarida sun je guri, sakamakon a buɗa musu, an san cewa aiki suke yi, amma lokaci guda sai ka ga an hantare su, ko ana wani taro a tattaro su a tunkuɗo su waje, duba da ganin cewa kowane ɗan jarida akwai kayan aiki a hannunsa da ID card aikinsa, an wani ma an san ma daga inda yake, wani ma an san juna, amma ba za a bar shi a tunkuɗo su waje a wulaƙanta su?
To wannan To ai wannan tambayar ta kana riga na baka ansa a baya. Na ga maka a koda yaushe shi dan jarida, kamar yadda na faɗa a waccan Magana ta baya, kan cewa shi dan jarida a koda yaushe yana tare da talaka.
magana ta baya.
Dukkanin irin abin da kuma za a yi tsakanin mai mulki ko mai gudanar da mulki da wanda yake mallaka ko kuma wanda yake mulki, wato talaka kenan, a koda yaushe akwai wannan dan wato Tsakanin wanda shi dan jarida yana tsakiyar.
tsakanin. Shi a tsakiya.
Shi a tsakiya yake. Saboda haka waɗannan watakila zai iya janyo, zai iya hanawa na kan cewa mun zo wajen taro, muna son mu ga irin abin da yake faruwa domin mu ida wannan sako zuwa ga sauran al'umma don su gani. Watakila ba a so.
To amma a lokaci guda, lokaci kafin 'yan jarida su zo, sanarwar su za a kai wasu sana a gidajen rediyo ko talabijin su yi komai da komai, amma idan aka zo gurin kuma sai ka ga gaba ɗaya An zo an tattaro kayan yaƙi an ƙare a kansu.
Wannan formalities da ake cewa shine formalities, ma'ana dukkan irin abu da gwamnati ko kuma wani kamfani za su yi, hakika sai sun fitar da sanarwa kan cewa za su yi abu. Kuma ta yaya za su fitar da sanarwa? Ta hannun 'yan jaridan ne, kafafen yada labarai haka da sauransu, talabijin ne, rediyo ne, jarida ne da sauransu. To dama in babu wannan, in babu rami me ka rami? Kaga ba zai kai, ba za ka je ba haka kawai akan gayyar soɗi. Kuma aka gayyace kan kai, ƙoƙarin da kake ka samu abin da ya kamata ka isar da wannan saƙon.
Saƙon.
To amma sai ka ga an samu wannan tasgaɗon, watakila su ba su san sun yi wani abu ko dama in ka je waje ka san bincike za ka yi, duk abin da za ka bincika ko an ganka za a ce to ga wannan ya zo.
Kai kuma da an ganka za a ce to Ya zo.
Yawwa, wannan shine dai kawai tsaikon da yake faruwa. Za ga kan cewa an gayyaci yan jarida kuma an zo ana ta fama hantarar su. Babu dai wannan complete freedom of expression din. Inda da akwai, Shi dan jarida, Allah na tuba, ai kamar yadda ku za ku aiwatar da abin, kamata zo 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 ka ga abin da yake faruwa, domin ka je ka isar da wannan sako ga jama'a.
Ba za a ga haka. Isar da saƙon. A turan kai daɗe, a menene kiranka musamman ga majalisun dokoki, yadda wannan abu ya daɗe a ƙasa ana ta jujjuya shi wajen sa masa hannu, wajen ganin cewa abubuwa sun dawo daidai yadda ake so?
To ai ita kanta sai mu fara duban ita kanta demokradiyya ɗin nan. Wato mulki ne wanda yake na jama'a, kuma jama'a ne suke aiwatar da shi domin waɗannan jama'a.
Jama'a.
Abinda kawai za su yi la'akari da shi kenan a kodayaushe, ba wai a dinga ikirarin hakan ba, ya zama na kan cewa ya tabbata.
Haka ba, ƙwarai.
Wannan shine kiran da zan yi wa su wanda alhakin ya dace a kansu. Na biyu kuma, mu ma 'yan jarida muna da namu, domin hakika kamar yadda na faɗa a baya, kashi 80 yawancin irin abubuwan da muke shine daidai, kashi 20, wannan kashi 20 din akan dan samu bara gurbi.
Za a samu ƙwarai.
Akwai waɗanda ake samu waɗanda kawai abin da yake ransu suke yi.
Gaskiya ne.
To kaga wannan yakan kawo tsaiko bisa irin barin ɗan jarida ya aiwatar da aikinsa.
Wajen tozartar da aikin da makamancin
Yawwa, yana tozartar da aikin da sauransu, kuma ba daidai ba ne. Saboda haka a tsawon lokacin da na yi aikin nan na jarida, kusan shekaru 30 da wani abu da suka gabata, gaskiya ita ce in har ka tabbatar da abin da ka je ka dubo gaskiya ne, kai ba ma sayan abin nan ba, daga inda ka zo ka kawo rahoton ko wani abin nan, ɗauka ake.
An gani, an san dama.
An san kawai babu wani aibi, ba An san tabbatar.
Ba wani aibi. Kai tsaye ne kawai, an san
Amma yanzu bisa da aka samu ci gaba, ga social media, ga wayarka, kowa yanzu ya zama ɗan jarida.
Social media ɗin nan na waya. Kana kwance ma za ka tattara abu sai ka tura ka saki.
Baka karanta ba. Yawwa, to kaga duk wannan irin abubuwan shi yake kawo tsaiko, musamman na tabbacin irin bisa labaran da ake yada da sauransu.
Da ake samu.
So kaga ci gaban wani zubin ba wato ya mana illa ko ya aikin illa, saboda kusan kowa yanzu ya zama In dai kana da ɗan Android nan da ya data
Ya yi yawa, ɗan jarida. Shi kenan kawai ka aiki ya samu.
Aiki ya samu kawai.
Ko da albashi ko ba albashi, kawai aiki ya zo.
To, Ballantana ma babu, kuma babu abin da muke cewa professionalism din, ballantana a samu ethics nashi. So wannan shine yake kawo abin nan.
To alhamdulillahi, masu kallo, kun ji tattauna da muka yi da Alhaji Aminu Joli, wanda yake gogagge ne aikin jarida, kuma sama da shekara 28 yake gudanar da aikin jarida. Har yanzu kuma ba bashi ya huta ba, yana ci gaba da aikace-aikace. Ko da ya koma ya zauna, za a sake ɗago shi a da shi a ce dawo dai ka ci gaba da kula da wato yaran 'yan jarida, tarkace ire-iren mu, wajen kula da mu wajen gudanar da aiki, wanda muka yi ba daidai ba a ce to ga yadda za ku yi a ku dawo daidai. A wannan gida na talabijin musamman na Hausa Bakwai ta tattauna da shi dangane da wannan ranar 'yanci na 'yan jarida. Kamar yadda muka gana da shi yau, ya ba mu bayanai daban-daban kan wato halin da ake ciki na 'yancin 'yan jarida. A madadin ni Haruna Akarada, sai dai ce a yi sallama da masu kallo.
To jama'a masu kallon mu na Hausa Bakwai, muna taya dukkanin 'yan uwanmu 'yan jarida fatan alheri, da kuma muna roƙo da Allah da Annabi a ci gaba da kula da aiki ta yadda za a yi dinga yin shi yadda jama'a za su karɓe shi hannu biyu ba tare da wani tunanin wani abu daban ba. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Muna godiya.
A madadin ni Haruna Akarada, wanda na shirya na gabatar wannan shiri na wato ranar 'yancin 'yan jarida da muka tattauna a cikin shirye-shiryen da ake yi a wannan lokaci, a sai dai ce a ci gaba da kallon tasha Hausa Bakwai, a huta lafiya.